Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 37. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Da magariba Iman ta je kai ma Inna abinci, ta dinga kallon akwatunan da Inna ta jera a falonta gwanin ban sha'awa. Inna ta shafe addu'ar da take ta ce, "In fiddo miki sabuwar wayar taki ne yanzu?" Iman ta ce, "Inna, waɗannan akwatunan fa?" Inna ta taɓa baki ta ce, "Ɗazu wannan mata Rukayya suka shigo da su, wai ashe har za a kai ma Mujahid lefe, ba ni da labari. Ina nan zauna kamar fanko." Iman ta zaro ido ta ce, "Aure zai yi, Inna?" Inna ta ce, "Ai shi ne nake jira Ahmad ya dawo. Mu ji idan bola aka maida ni a gidan nan ban sani ba." Iman da har sannan take kallon akwatunan da mamaki ta ce, "Wow, wallahi sun yi kyau sosai. Yanzu gidan su Anti Farida za a kai kenan." Inna ta ce, "To wace ce dama banda ita? Duk da dai iyayenta ya ko bayi ne, yarinyar na da hankali. Kuma ban jin za ta gaji da ni idan na koma gidan Mujahid da zama. Lafiya za mu zauna da yarinyar. Ke kuma duk sati sai ki dinga zuwa kafin lokacin naki da bulasawa yayi." Iman ta fara dariya ta zauna. Inna ta ce, "To buɗe mu ga tsiyar da suka zuba mata." Iman na murmushi ta dinga sauko da akwatunan, sannan ta buɗe ɗaya daga manyan ciki. Zannuwa ne tsadaddu kwance a ciki, Iman ta dinga fiddo su tana ajiyewa. Inna na ɗauka tana duba kasan zannuwa ganin ko babba ne ko ƙarami. Can ta taɓa baki ta ce, "Kin san Rukayya akwai shegiyar ƙarya, ko sata za ta iya sa Mujahid ya yi don ta yi fafa. To zannuwa dai ga su dai masu tsada, sai a zo a fidda min nawa da na takwarata a ciki." Iman da ya bata ce komai ba sai murmushi kawai take. Ta buɗe wani akwatin ta shiga fiddo leshishika ne masu tsada. Inna ta riƙe haɓa ta ce, "Eh, lallai Rukayya maƙaryaciya ce. Wannan ai sai ta talauta min jika. To wannan ma sai a fidda min ɗaya in yi doguwar riga. Idan ƙyalle ya rage in baki a miki joni." Iman dai bata ce komai ba ta buɗe akwatuna mai ɗauke da jallabiyoyi tsadaddu. Inna ta ce, "Ki zaɓi wadda ya miki a ciki." Iman ta zaro ido ta ce, "Inna." Inna ta haɗe rai ta ce, "To sai su fidda min baki." Akwatin da ke ɗauke da takalma da jaka Inna ta buɗe ta fiddo wani takalmi mai kyau sosai. Tana kallon Iman ta ce, "Gwada wannan muga." Iman ta wani zaro ido a fusace ta ce, "Dan Allah ki gwada." Miƙewa Iman ta yi za ta sa takalmin aka buɗe ƙofar falon. Mujahid ya shigo da sallama. Kallon su Mujahid ya dinga yi, Iman ta sunkuyar da kanta. Ta ki sa takalmin za ta zauna a fusace. Inna ta ce, "Ji walaƙanci don Allah, ba cewa ne ki gwada ba?" Iman ta haɗe rai ta ce, "To nawa ne da zan gwada?" Inna ta ce, "O Allah, yau na ga fitina. To ina ruwana da ko na waye, ni dai ba kawai in cire mata kwarata ba, tunda ni ba zan iya sawa ba, ki gwada don Allah." Iman dai bata ce komai ba ta zauna. Inna ta ajiye takalmin gefenta tana kallon Mujahid da ke tsaye. To da baki gaya min haka za To da da ka ki gaya min za ka yi aure Mujahid, sai aka dinga yagan naman jikina ko? To ba za dai a taɓa canja ma tuwo suna ba, bauta dai na riga na gama maka, sai dai Allah ya saka min da alkhairi, amma kar da ya kamanta akwai ranar sakamako. Mujahid bai ce komai ba ya zauna kan kujera ya jingina da kansa da kujerar a hankali ya ce, "Akwai ruwan zafi?" Inna ta ce, "Wanda Rukayya ta haɗo tare da akwatuna ta kawo mun ba." Miƙewa Iman ta ce, "Sai da safe." Inna ta kalle ta da sauri ta ce, "Sai da safe, ba mu gama kallon kayan ba."
Iman bata ce mata komai ba ta nufi ƙofa. Mujahid ya fita da kallon gefen ido har ta fita sannan ya miƙe ya bi bayanta. Inna ta tagumi ta ce na ga abin da ya ishe ni ni Fatu. Wannan ɗa na Ahmadu dai fitinanne ne. Ina lura da yarinyar nan gaba ɗaya ta fita harkanka a gidan nan. Da ta ganka za ta yi ta kanta ta bar wajen. Gaba ɗaya ta ma mayar da kai dodo. Ina kuma lura hakan na damun ka ainun. Saboda ba baka samu damar dinga cutar ta ba. To me kuma za ka wani bayanta bayan ba ta kula ka? Ni dai gwara ma a yi auren nan ka kama gabanka. Jikata ta huta ni ma in huta. Da maganar ka haka. Wallahi ka cika fitina ko don mamanka Rukayya ka sha oho. Tun da ita ma dai fitinanniyar ce. Juyawa Iman ta yi jin tafiya a bayanta sosai gabanta ya faɗi ganin shi ke binta. Sai dai bata gudu ba sai ƙara saurin da ta yi. Ji ta ya juyo ta har sai da ta kusa faɗa a kan shi. Ta fusge kanta gabanta na faɗuwa a fusace ta ce me haka yaya? Kallonta ya tsaya yi da wani irin yanayi kamar za ta yi kuka ta ce ni ka sake ni. A hankali ya ce me yasa kike gudu idan kika gani? Kin cewa komai ta yi ta ci gaba ɗaya ba ta jin daɗin zama da shi. Gaba ɗaya za ta fara masa shagwaɓa yana kallonta ya ce Iman. Kasa kallonsa ta yi ya ɗago kanta yana kallon manyan idanuwanta. Turo baki ta yi gaba ɗaya ya kasa daina kallonta. Haka kawai ya ji ya ɗan ji daɗin zuciyar shi da abin da ke damun shi. Ya ce ki amsa min tambayata. Me yasa kike gudu idan kin gani? Sauke idonta ta kasa a hankali ta ce ba komai. Jin shiru bai ce komai ba bayan 'yan sakanni ta ɗaga kai ta kalle shi ta ga kallon ta yake. Sauke idon sai cikin muryarsa ya ce saboda na amshi wayar ki ko? Ta kalle shi kafin ta ce komai ya ciro wayar a aljihu ya miƙa mata ya ce karɓi. Bata san lokacin da ta yi murmushi ba ta langabar da kai ta ce ai daɗi ya ce zai siya min wani. Ya daure fuska ya ce karɓi. Ta make kafaɗa ta ce ni ba na so kuma ya ce ki karɓa kafin na doke ki. Kamar za ta yi kuka ta amsa yana kallon ta ya ce shi kenan. Ta ce eh. Wani ɓoyayyen ajiyar zuciya ya sauke ta ɗan yi jim sai kuma ta ce Anti Farida za a kai ma kaya? Kasa cewa komai ya sake ta ya juya ya koma fat ɗin inna. Ta bi shi da kallo kafin ta juya ta wuce fat ɗinsu tana kallon wayarta. Mujahid na koma fat ɗin inna ya tarar tana fito da kayan akwatuna. Ya zauna yana kallon ta ya ce, Ni fa ban san an fara da kayan lefe ba shi yasa ban gaya miki ba. Sai ɗazu Umma ke nuna min. Inna ta ce ni dai ba ruwana ku dinga jin tsoron Allah. Dan an gaya min ai ba ga. Wani jallabiya mai kyau da tsada ta ɗaga tana nuna mishi ta ce, wannan ai za ta yi wa takwarata ko? Kallonta ya dinga yi jin ya yi shiru ta ajiye gefe ta mai da sauran ta rufe jakar. Ta nuna masa takalmin da ta ba Iman ta gwada ta ce, wannan ma ai daidai ita ne ko? Nan ma dai bai ce komai ba ta ajiye gefenta. Body spray biyu ta ɗauka ta ajiye gefenta ta ce, sai ta ɗau ɗaya ta bar min ɗaya. Murmushi Mujahid ya yi bai dai ce komai ba. Inna ta buɗe akwatin sarƙar gwalagwalai ta dinga kallon ɗan kunnaye da sarƙuna masu kyau. Kala biyu ta cire tana kallon sa ta ce, wanne ya fi kyau cikin waɗannan? Shi dai bai ce komai ba. Ta ajiye biyun a gefenta ta ce, sai ta zaɓi ɗaya a mayar musu ɗaya. Buɗe fak ɗin jan baki ta yi ta cire uku ta ce, duk da dai ba shafawa take ba sai ta ba su Maimun ɗaya ta riƙe biyu. Kaf kayan sai da inna ta bi ta cire ɗaɗɗai ta ajiye ma Iman. Sannan ta rufe jakankunan ta jera su yadda suke. Ta kwaso kayan ta zube gaban Mujahid tana kallon shi ta ce, ko ban kyauta ba Mujahid? Shi dai bai ce komai ba ta kwashi kayan ta kai ɗaki ta fito ta ce, to ai Farida ma ya kamata ta zo ta gaishe ni kafin a kai kayan. Kwana biyu shiru ba ta zo ba.
A hankali Mujahid ya ce, ba Farida za a kai ma kayan ba. Inna ta zaro ido ta ce, wa za a kai ma? Ya ce, wata ce daban. Inna ta zauna kan kujera ta saki salati tana tafa hannu ta ce, wayyo. Amma dai kai shahararren mayaudari ne Mujahid. Yanzu dama yaudarar 'yar mutane ka dinga yi, ba aurenta za ka yi ba. Ka sa yarinya ta kashe ɗan kuɗinta ta siyo min turare duk da ba mai tsada ba ne. Mujahid, anya kana son wanyewa da duniya lafiya kuwa? Ina laifin yarinyar? Kyakkyawa ce fa a doguwa. Mujahid da ya kallon kasa kawai yake, bai ce komai ba. Ganin yadda ta dage tana kiransa da mayaudari ya ɗago ya kalle ta. Ya ce, Umma ce ba ta son aurena da ita, shine ta haɗa ni da 'yar ƙawarta. Inna ta zaro ido ta ce, a'uzu billah. Yanzu Rukayya ce ta hana ka aurenta, to kuwa akwatunan nan babu inda za su daga falon nan sai gidan su Farida. Yarinya mai hankali da natsuwa. Tunda na ga yadda take ji da Iman take santa, na jini ma ina santa. Da sauri Mujahid ya ce, a'a, ai ita ma fa iyayenta sun riga sun mata miji har an sa rana. Inna ta saki baki tana kallon shi can ta ce, to wace ce wannan kuma za ta kwaso mana? Idan yi murmushin ƙarfin hali ya ce, idan an yi auren za ki ganta. Inna ta ce, sai ka kawo ta ai ta gaishe ni ba ruwana. Amma dai kun yaudari juna da Farida tun da gashi ita ma har an mata miji kaci. Oh, mutane dai tsoron Allah ya yi karanci a zukatansu. Yanda ka taso gabana Mujahid, bai ci a ce baka da tsoron Allah a zuciyarka ba. To ko da yake ai Rukayya ce ta haife ka. Ahmadu da na haifa ai gashi yana tsoron Allah, haka ma Bukar. Duk ba sa yin abin da ke fushi. Abin da Allah ke fushi da su. Banda haka ka yi ta zuwa gun yarinya kuna taɗi ashe ba aurenta za ka yi ba. Shi dai Mujahid kallonta kawai yake, buɗe ƙofa aka yi Abba ya shigo. Inna ta zoke fuska, Mujahid kaɗai ya amsa sallaman shi. Abba ya zauna yana kallonta ya ce, ina yini? Ta ce, to ni da aka ƙi gaya min za a kai ma Mujahid lefe sai aka yi yaya. Abba ya girgiza kai ya ce, ki haƙuri, ni ma ba a gaya min da wuri ba. Inna ta ce, kai dai ka ajiye bala'i a gida kawai kuna zaune. Banda haka ya za a yi ɗanka a ɓoye maka za a haɗa masa lefe? Miƙewa Mujahid yana kallon ta ya ce, sai da safe. Ta ce, to yaushe za a kawo min yarinyar? Ya ce, eh, za a kawo ta insha Allah. Daga haka ya yi ma Abba sallama ya fita. Washi gari ya kama ranar Alhamis, Iman na dawowa daga school bayan ta yi wanka ta ci abinci ta shirya ta tafi fat ɗin Inna. Inna da ke bakin famfo ta biyo ta ciki ta ce, duk na cire miki kaya na ɓoye miki a sif. Iman ta zaro ido ta ce, ni dai ba ruwana Inna. Wani kallo Inna ta yi mata ta zauna kan kujera ta ce, to ni da ruwana sai in ga wanda zai ce min dan me. Iman ta taba baki ta zauna. Inna ta ce, ɗazu Bulasawa ya kira ni. Muka gaisa, ni dai tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin yaro mai hankali da girki irin yaron nan ba. Iman dai ta yi murmushi bata ce komai ba. Inna ta ce, bayan mun gama waya ni dai na ce masa ayin ɗina ya lalace. Iman ta zaro ido ta ce, kika ce masa haka Inna? Inna ta ce, to ba zan ce ba, tun yaushe nake bin Bukar da Amadu su siya min sai su ce sun mance. Dama wannan yaron Iso kaɗai ne zan ce mai ya yi min abu ya min. To shi Mujahid ban ma sa shi a layi ba, ko ya siyo sai ya kai ma waccan ƙatuwar matar. To wani Iso na gidan nan ma kuwa? Iman ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Inna ta ce, ikon Allah ne. Ni to bai zo ya ce min zai yi tafiya ba. Kai bari dai in je ɓangaren nasu in ji lafiya. Bai taɓa min irin haka ba, dama dai Mujahid ne ba zan damu ba. Inna ta saka hijabi ta ɗauko ta ce, tashi ki raka ni. Ba lafiya yau kusan kwana 10 ban ga Iso ba. To ko bai da lafiya ne? Iman ta miƙe suka fita daga falon. Inna ta rufe ƙofarta da mukulli. Iman ta ce, Inna to me na samu kulli? Inna ta ce, ba zan samu kulli ba.
Ko datti ya shiga falon ba a cuce ni ba, ko kadangare ya ji shiru yana iya shiga in shiga uku. Iman ta yi gaba, Inna ta bi bayanta tana cewa, "Don Allah ki dinga cin abinci mai yawa Iman, kin san fa Bulasawa mai mutane ne. Haka za a ga amarya kamar tsinken tsire a sama a bakin duniya, ni dai ki rufa mana asiri." Iman dai bata tanka ba har suka iso fat ɗin su Maimun. Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.